Ne a ce ya mace ta shiga shafin Instagram misali, na'urar nan ta zamani, ta ringa tallata sifofinta. Kana neman mace mai aure, har da hoto fa, har da hoto da bayanin sifar jiki. Wannan rashin mutunci. A matsayin ki na mai imani, aikin wuce wannan, bai kamata ke haka ba. Ba sai kin tallata kanki tukun Allah ya kawo miki masoyi ba. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ku tsoraci Allah sai ba ku mafita. Kuma wasu da zaka iske wasu mutane suna yawo da hotuna, sai baka ma kaga an sa allo a ce wannan shine gidan Alhaji wani mai kulla aure zaurawa da budurwai, ga waya ka kira shi. To ina ganin ai wannan ai da dan sauƙi sauƙi ai ko, tunda ai baka gan shi ba kuma tallatawa ba. Kuma in ka je kila ya maka bayani, eh gaskiya akwai zaurawa kaza, akwai ƴan mata kaza, wacce kake so, kila ma har da hotuna. To wannan ina bayani ne ƙarƙashin tunda Allah ce ko ba su sadakin su. To kuma sadaki ɗaya daga cikin sharuɗa menene aure? Sadaki da shaidu da siga da yarda. Aure baya kulluwa sai an ba da sadaki. Kuma sadakin nan ya halatta ma a yi shi bisa bashi, shine nikahu tafwid. Ya halatta a ɗaura aure ce amma sadakinta sai bayan ta haihu, ya halatta, amma dole dai a nassanta za a bayar. To barin tambaye ku, sai mace ta ce wane mu yi aure, sadaki tunda ni za ka baiwa na yafe, ba sai ka biya ba. Aka kuma ɗaura auren bisa wannan fahimtar, shin auren yayi? Ba ita za a baiwa ai, kuma ta ce ta yafe, bai yi ba. Ya kamata shi mijin ya ce eh na yarda da wannan kyauta, Allah ya saka da amma ki bari in danka miki tukun, ya shiga hannunki, in ya so kuma ki bani. Domin Allah ya ce wa atun nisa, ku ba su. Saraka ba ta da iko ta ce kar ka ba, a'a Allah ya ce a bayar tukun. Zaki min alkhairi ne ban ki ba, amma ki bari ya nuna dinyar makaho ta nuna a hannun shi, sannan ki ce na baka. Araftum? Kuma muna ba ma tare da wata fatawa ta wasu daga cikin fuqaha inda suka raba sadaki gida biyu. Muna magana kan idza ataytumuhunna ujurahum, in kuka ba su sadakokinsu misali. Sai suka kasa sadaki gida biyu. Akwai abin da suke kira as-sadaqul mu'ajjal da as-sadaqul mu'ajjal. Mu'ajjal da an baki, mu'ajjal da alhamza, gida biyu. Mu'ajjal shine wanda zaka bayar nan take, daga ajal, gaggawa. Mu'ajjal kuma wanda ke da lokaci mai cin dogon zango. Misali, in mutum zai aure sai ce to sadakinka miliyan 1 ne, amma abin da za ka bayar yanzu ka ba da 100,000, saura nawa? To wannan 900 shine mu'ajjal da alhamza, wanda ke da ajali nan gaba, ila ajalin musamman kenan da alhamza. Mu'ajjal shine dubu na 100,000, saura 900,000 ko? To kuma duk lokacin da ka aure ta, in ka sake ta sai ka biya wancan balance ɗin. Sai to me hikimar wannan? Wai saboda ai magani yawan sakin aure. Ah to ai shi kun sa shi a kurkuku kenan, ita kuma sai ta dinga gasa shi, ta ce sake ni, sake ni. Ko kuwa kaga an ba ta lasisi ta gasa shi. Gaskiya ni bana ganin hikimar wannan as-sadaqul mu'ajjal ma as-sadaq as-sadaq ya akhil karim. Araftum? Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakokinsu, muhsinin, hadha halun, alhali kuna masu katangance kai ga barin fada cikin, shine muhsin. Ya sake akkadawa ghayra musafihin, ba masu ainihin sifai ba zina, wala muttakhidhi akhdan, ba masu riƙon kuma dadiro ba. Ka duba a kalma guda ana jaddada maka muhimmancin aure da ƙimar aure da alfarmarsa da mutuncinsa, banda zina, banda dadiro, banda maganar riko wannan wancan ai ƙawata ce, wani abokina ne, shine akhdan. Ana samun wannan haɗarin kuma cikin rayuwa da yawa.
Ka iske matashi yana da wai ƙawa, yana da fiancé, tana da fiancé aka babu ka ɗaura aure misali. Kalmomi iri-iri, bestie da abin da ya kama da ya akhil karim, kalmomi ne na 'yan zamani, bestie, turancin ma an murɗe shi. Allahu akbar. Ai ba ka da bestie sai matarka. Allah kuwa, ba ka da neman aro kalmar ta ko ba ka da bestie sai wadda aka ce an yadda za ka aure ta. Ita ma ba ta bestin ba tukun, sai an ɗaura muku aure to. Mu kiyaye, saboda shi shedan ba shi da kyau. Allah kuwa, daga maganar ƙawata ce sai abin da ba a so ya wakare kasance. Allah ka kare mu. Wala muttakhidhi akhdan. Wa man yakfur bil iman, duk wanda ya juya mai imani ba shine yakfur, duk wanda ya kafirce ya bar imani, ya sani faqad habita amaluhu, duk aikin shi ya lalace. La ilaha illallah. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل لا فأكن من الشاكرين بل الله فأبركم من الشاكرين. Haka Allah ya ce a wani wuri, an yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah, haka zuwa ga waɗanda suka zo gabaninka, in ka kuskura kai shirka duk aikinka zai lalace. Ina so kowa ya ƙara sani, babban abin da ke lalata wa mutum lahira shirka. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. An-Nisa aya 48. Ya sake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik faqad dhalla dhalalan ba'ida. Suratul Nisa aya 116. Kenan hadarin shirka kenan. Na fata an gane ko? To Allah ka tsare mu. Wanda ya kuskure juya ma imani baya, faqad akkada yani al-ihbat ko kuma habata al-amal, akkadahu biqad, tabbas aikin shi ya lalace. Kaga da ce faqad habita amaluhu, aiki ne ko ayyuka? A ka'idar Arabiya, ka'idar nahwu, ayyuka ne, saboda al'amalu a nan mufradi ne, amma mufradi ne mudaf wanda ka raba shi. Ka'ida idan suna guda ɗaya in ka raba shi to jam'i ne. Allah yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. In za ku yi lissafin ni'imar Allah, ai ba ni'ima ɗaya bace, amma tun da ya ce ni'imar Allah ya raba zuwa ga kanshi jalla jalalu, kenan ni'imomi ne da yawa. To nan da Allah ta'ala ya ce faqad habita amaluhu, ay a'maluhu kenan, bidalili anna al-mufrad udifa huna, wal mufrad idha udifa yanqalibu jam'a, ma'ana lalle ayyukan mutun ya ɓaci. Wa huwa, shi irin wannan mutum kuma, alwawu huna yaya lil istinam ne ko kuma hal ne? Lil hal. Alhali shi alakhira, kaga sai aka kira lahira lahira li'annaha ta'akhkharat anil kauni min ad-dunya, saboda ta zo a jinkirce gabar duniya. Ita kuma duniya aka kira ta duniya lidunuwiha min al-fana waz-zawal wal-inqida, saboda kusa take ta yi zawali ta gushe. Shi yasa ake kiranta darul fana, lahira kuma darul baqa. Fana, baqa. Fana expiry, ta yi expiration, ta kare, ta tashi daga aiki. Ita kuma baqa dawwama na har abada. Shi yasa aka ce mata akhira, Bahaushe ce mai lahira. To dukkanin su nawaye? Wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ce ka ga lahiran da kake nema, Allah ce tamu ce, ta farkon ma tamu ce, neme ta daga gare mu. Allahu akbar. Allah ka ba mu mai kyau a duniya. Rabbana atina fid dunya mai wa fil akhirati mai wa qina amin ya rabbal alamin. Saboda Allah ta'ala ya ce aikinsa ya ɓaci, kuma alakhira yana cikin alkhasirin, min alkhasirin.
Mina huna tufidu tab'id ko bayani ne? Tabi'idiyya ne. Domin ya ce alayara yana daga, shine mina kenan. Mina kan zo a Arabiya a ma'anoni kamar biyar. Mina takan zo lil bayan. Misali, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Muna saukarwa daga Qur'ani. Karka ɗauka Qur'ani wani sashi ne, ballantana kai ce mana ba littaba'id ba ne a nan, lil bayan ne. Araftum? Mina kuma kan zo tana nufin al-ibtida, wato mafarin aiki. Misali, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-haram. Wato Isra'il ashe ga inda abin ya faru kenan. Minan tana fa'idantar da me? Inda aiki ya fara kenan. Araftum? Mina kan zo tana nufin tabi'idiyya, wani sashi ne. Wa min ahli alkitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addi ilayk wa minhum, daga cikin su. To haka ita ma min a nan, wa huwa fil akhirati min al khasir, yana daga cikin masu kenan cikin cincirin don hasararru, shi wannan yana cikin su kenan. Mina a nan tana nufin sashi ne. Mina kuma kan zo tana nufin illa, tufidul illa. Min ajli zalika katabna ala, min aili ajli zalika kenan. So a siyasar lughal arabiyya mina takan zo ta waɗannan fuskokin saboda a tafsiri ka hango to mina a nan a ina take. Wannan muhimmi ne idan ka zo aljanibi tafsiri wal bayani wat tawdihi. Wafaqa Allahu aljami' ila sawab. Yana cikin alkhasir, masu hasara. Kalmar khasara tana da fuskoki da yawa. Khasara a kalmar Hausa ƙwaya ɗaya me take nufi? Ku gaya min. Kalma ɗaya, rashi, taɓewa. Akwai wata Hausa kuma? Ita ce hasara. Rashi, taɓewa. A wata tsohuwar Hausa ana ce mata rubushi. Rubushi Hausa ce tsohuwa. R U B makalaitu U S H. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ita ce hooked later. Malamanmu sukan ce ya yi rubushi, ai wancanan ka rubushashe ne, ai hasararre ne kenan. Ku koma zuwa ga Hausanku ta kwankwan ta tale-tale. Zamani an zo Turanci duk ya cinye mana Hausa misali. To ya ka iya kuwa? Saboda haka shi wannan mutum a lahira yana daga cikin hasararru. ‘Yan uwa, duk ina muka dosa yanzu lahira ita ce makwaranmu, hanyar da kowa waɗanda ke raye to tana jiranmu dai makomar kenan. Allah, muna roƙonka ka yi mana kyakkyawan makoma a gidan ƙarshe. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Aya ta shida kenan daidai a cikin wannan sura ta biyar, Suratul Ma'ida. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Ɗaya daga cikin magabata yakan ce, ɗan Mas'ud, Allah ƙara mai yadda, ya ce idan ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka sani inna rabbaka wa khaliqaka wa malikaka yunadik, wala yunadika Allahu illa li ahadil amrayn.